Dama ni abin da nake tunani yanayin kasuwancin yau, duk mutumin da yake kasuwanci ya san irin matsalolin da ake fuskanta a kasuwanci. Saboda rayuwar ta zama ka taka ni na shure ka. Haka kasuwancin yake. In an mu ma bashi za mu karɓa, mu bayar bashi. Sannan ita kanta harkar da nake haɗe-haɗe ne na kuɗaɗen mutane daban-daban daga nesa da na kurkusa muka hana haɗa da shekara 5 ake lissafi. To yanzu ran shekara 2 kacal a yi lissafi. To na gudun jinkiri ko nauyin kasuwa kuma ko wani abu da ka iya tasowa marar daɗi. Idan aka yi sai kuma a yi ɗakwance uwa kwance kin haihu guzuma ta faru.
Ka ƙoƙarta, ka cije, ka ware kuɗin nan ka bashi. Zan ci gaba da muku addu'a. Zan ci gaba da muku addu'a. Zan ci gaba da muku addu'a. Allah ya ba da sa'a.
To, to, za a bashi in Allah da.
Allah kuma in muku albarka. Allah ya ba da sa'a.
Allah ya sa. Zan ba shi.
Allah ya haɗa hankulanku. Allah ya ba da sa'a.
Amin, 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 amin.
Yawwa.
Amin. Zan koma.
Eh, Allah ya maka albarka.
Ban sani ba ko madarar ta ƙare.
Ai ka san madaran nan ita nake zubawa a ruwa. In dame ta da kauri, in kikkiɓa.
To,
Saboda haka ita take karewa da wuri sai wannan ruwan ƙasa-ƙasa.
to, to, to ba kuma zan je a kawo wata.
To, to Allah ya albarka.
Eh, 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 eh.
To madalla. Kana ciki ne? To.
Ke, Atine? Atine?
Na'am.
Zo mana kuma magana baba ta zo ba ma ki zo kuma. Baba ta zo.
Sannu gwaggo. Eh, dama abin da yasa na zauna can dan na ga kuna magana ne shi isa bai dace na zo ba.
A ma magana da kika yi min na bi umarni kuma abin da kika ce ba zan sauka daga kansa ba, ina kansa. Idi, kuɗi da ka nema na amince zan bayar, kuma yanzu ka fita ka jira na mota ma in rubuta maka cek da na yi magana da shi manajan bankin kar abin ya yawa ya ga abin nan ni ne na turo kawai ai, saboda haka za ka je kawai fitar da su kuɗin za ka yi. To wannan shi ne ƙarshen abin da ya kamata in ce ko kuwa mama?
Alhaji ka yi zumunci, Allah ya saka da alheri, an gode. To kai kuma Idi, sai ka riƙe amana fa. Ka riƙe dukiyar ɗan uwanka tsakani da Allah, kar ka yi wasa da ita, ka ji?
Ya na mun godiya.
Yanzu dan Allah dan Annabi muka yi zancen nan da ni da kai a falo. Shi ne ka je ka shaida mata kenan ta zo ta zame maka shaida za ka ba Idi kuɗi. Ko?
Ba haka ba ne umma. Ni maganar don saboda dai maganar ba wai ina nufin ta zama shida ba, ke me naki a ciki? Daga kawai kin zauna kuma sai
Tun da ne zancen kuɗin nan kake ɗar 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 shi ne bari ka kafa min shaida ga matarka uwar ɗanka za ka ba ɗan uwanka kuɗi. Ɗan uwanka ne fa jinin ku guda uwa ku ɗaya uban ku ɗaya shine wato yanzu aka zo aka ɗauko shaida wato koda ta Allah ta kasance a ɗaure min Idi.
Haba Hajiya, wallahi ba nufi na kenan ba. Wallahi Allah ki yi haƙuri, Allah ya baki haƙuri.
Saboda Allah ni ba na son irin wannan abin ɗan uwa daban ni kaina 'yar kallo ce a cikin ku.
Shaida, shaida, haba Hajiya.
In ma ban da abinta in Allah ya ma karɓa abin nasa, waye mai riƙe ki? Waye mai riƙe ki? Ba ni ba ne?
Kai ne.
To babu hijabi babu shaida a je a bashi kuɗi.
Umma shi kenan. Je kawai da ka jira zan ɗauko cek.
Eh, Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Sai kun fito. Kuma ita ba laifi kai ma kuskure kai.
Umma, umma ya
A'a ya wuce. Ya wuce ba ya wuce. Wannan zance na naku ne na ƴan uwa ni kaina ni ƴar kallo ce a cikin ku.
Ah, kawo. Na wuni.
Na gajiya.
Lafiya?
A gari?
Lafiya ƙalau.
A ya kake riƙa?
Au.
Eh, yayi fita zan yi.
O fita za ka yi to shi ke da.
Eh.
Ka koma gida?
Eh, alhamdulillah.
Eh.
Al'amarin tafiya yayi.
Ah, za ka tafi?
Insha Allah.
Kawo ina ka samu? Ko banki ne suka ranta ma?
A yaya ne.
Ya dai bayar? To ina ga yana ta faɗa yana ta faɗa.
Ya bani gaba ɗaya naira miliyan 50 ɗin ma.
Kai alhamdulillah.
Eh.
Shi kenan. To amma kawo kafa kaje ka aure bana na biya.
A haba.
Ai in ka ga na aure kuma to ba zan ce kai ba.
Kai na ma murna wallahi, kai na ma murna.
Eh, na gode. Na gode.
Daman kai ka san can a can kai ka makaranta kai komai.
Ai fata na kai maka zo.
A insha Allah ai tun da kana can ni ma zan abin da ai.
In ka zo za ka sha mamaki. Za ka yi mamaki in ka zo.
Amma ba wai yanzu yanzu tafiyar ba kenan. Yau za ka dan har haɗa kaya, a to shikenan.
A yanzu zan jira shi. Eh, zai bani check.
Za mu sake sallama.
To na gode.
To na gode, ni ba zan je ba, ina so ka to kawai ya zama balarabe.
To ka lafiya.
Abin da isa kika ji na faɗa.
Eh?
Dama ita Atine ta matsa min cewa dan me ba zan bashi ba, dan waye na zazzage ta hannun faɗa. To don ta ji cewa umarni na samu daga gare ki, kar ta ɗauka wai rinjaya ta yi ta sa ni umarnin ki na bi. To yanzu da na
Ai da na zo na same ka muka yi zancen nan a falo sai ka kawo bakin ka bakwai da kai da mahaifiyarka ne.
to
Kan kuma jin irin wannan, kan kuma jin irin wannan ana mun ka tsananta akan yara. Ban yadda ba. Eh, ban yadda ba.
Abin da nake gaya maka kenan. Wannan abu da kai gaskiya ban ji daɗi ba. After all, this is your first deal. Wannan ne na fara haɗa ka da su. Wannan ne lokacin da za ka establish relationship ɗinka da su. As a businessman. Amma kuma ka zo kai disappointing ɗinsu. Mutanen nan ban taɓa disappointing ɗinsu ba tun da muke harka da su. Na zo na haɗa ka da su. The first time ka zo kai disappointing ɗinsu. Eh? Bai kamata a ce haka ta faru ba. As a businessman, ina so in nuna maka business ba a ɗaukansa da wasa. Nawa ne kuɗin? Ai ka fi ƙarfinsu a gurina. I can settle them. Miliyan 500 dai ba wani abu ne, kai ka san sa.
Dan Allah a yi haƙuri. Wato harka ce dai Allah dai mana magani. Wato in kana cin ɓaure rufe idonka kake saboda matsalar da ke cikinsa. Amma wallahi to amma dai in Allah da zan yi bakin ƙoƙari na ka bayar ba.
To kayan nan naka sun riga sun hau. Clearing ɗinsu za a yi.
Gaskiya, gaskiya,
In ka shigo da kayan nan abin da za ka yi making is worth billion naira.
gaskiya,
It's worth billion. Amma ka tsaya ka zo ka zan iya clearing ɗinsu. Amma kai ka tsaya ka yi abin nan, ina so in koya ma wani lesson ne guda ɗaya a business.
gaskiya ne.
Shi yasa kawai ban biya kuɗin ba. Prove yourself that you can make it.
Kan gaskiya.
Shi ne business. Amma mutum ya yi trying ɗinka ka yi failing ɗinsa. Ai ba zai sake trying ɗinka ba kenan.
To ni na san ba gudunmawar da baka bani ba a rayuwa. Kuma duk wata rawa da nake takawa mutane suna kallo suna yabawa da duk irin salon kiɗan da aka yi, ba za ka nake ɗauka na ɗaura. Ka sani ka taimake ni, amma wannan a dai ƙara min haƙuri.
Tambaye ka, ya batu wannan ƙanin baban nan naka wanda ya tafi Egypt? Kuna jin labarinsa kuwa?
Yana jin wannan tun da ya tafi. Kaf gidanmu ba wanda ya waya, ba wanda ya ina jin sai su ɗaya.
Ko waya?
Ina jin baba ya kira shi so ɗaya, ina jin wannan ma ba su gama magana ma ta katse har yau. Wallahi.
Tun da ya tafi?
Akwai ma wata lamba da ya bayar, ina jin tun da aka kira shi so ɗaya. Da aka kira shi so ɗaya an sama a cikin abin nan tun daga lokacin an kira an ƙi. Da ke dai ba wani abu dai. Nan dai kawai dai.
Caɓa. Amma da ku ji komai, ai shiru ma lafiya ce. Inda yana cikin wani hali na tabbata labarin zai zo muku. In shi bai bugo muku ya gaya muku ba, wasu za su gaya muku. Amma kwanta da hankalinku, na san ba abin da ya same shi.
Eh to haka ne, to Allah ya sa dai hakan ne.
Amin.
Dama ai dai abin da ake abin da dai in dai lafiya ai ko ma menene wai an ce inda rai da rabo. To in dai mutum yana lafiya ai dukiya ba ta abu ba.
Ya batun ice cream ɗin nan?
Ke dai wajen ke dai ice cream ice cream ɗin. Ni dai na san dai banda ma ice cream ɗin wajen ma dai yana burge ki. A zauna dai ana ɗan hira ana soyayya ko ba haka ba?
Ka san akwai da son shan sanyi.
Kuma kin ga ke ce fa kika koya min da ni duk ba ruwana da irin wannan.
In na koya maka? Haba.
To an ce dama in dai kana tare da masoyinka ko ba ka son abu in yana so kai ma sai ka koya.
Yanzu tun da ka iya ba shi kenan ba kawai.
Ina so ki dinga ya zancen auren nan. Ya zancen aure shi ya fi damuna. Yawwa.
To zan dinga yi. Amma sai ka min alƙawari za ka siya min ice cream yau.
Yawwa shi Zan siya miki ice cream yau.
Kin ga abin da nake gaya miki. Idi ya jefa ni cikin wani haɗari. Yanzu ni ba abin to A waje in na fita ana yi min kallon ɓarawo. Kuma mutane ba na komai, na zama shi kenan an gutsurar da ni an na lillahi.
Waye shigo mana? Waye shigo mana? Da.
Yawa. Alhaji Salman,
Assalamu alaikum salam. San da zuwa.
kai ka san wannan magana. To, abinda duk zan yi a kanta na riga na yi.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
Saboda haka yanzu kuma iyaka abin da zan iya kenan, an ƙure ni. Yanzu abubuwa sun lalace, sun taɓarɓare, ba kuma sun fi ƙarfi na. Yanzu sun turo mutane.
Mu yanzu lissafin abin da ya rage kawai ya gaya mana abubuwan da yake nasa shine za mu shigar kawai.
A duk suna cikin agreement ɗin, duk suna cikin agreement ɗin nan. Duk ai su ya bayar as collateral. Saboda haka wa'annan abubuwa su za a yi. Dama ni na biyo ta hanyar nan mai sauƙi ne saboda ba na so 'yan sanda su shigo cikin maganar nan. Ga mutanen da aka za su yi aikin su.
Malam, hannun da ya karɓa to shi ya kamata ya haɗa shi sai a haɗa shi.
Haba Alhaji, ka tuna tsakaninku mana kai kuwa. Amma abin kuɗi ba komai ba ne ba fa. Kuɗi fa na duniya ne. Aminin ka ne fa. Tare ba ka san ku.
Me nake gani?
Ta gagara 'yan sanda za su shigo cikin maganar nan.
Salmanu.
Dan Allah abokin baba ki haƙuri.
Wani irin haƙuri? Kaga.
Hajiya,
Hajiya, kin ga sun zo ko?
kin ga abin da nake faɗa game da Idi ya sa ni cikin wannan musiba.
Ba laifin shi ba ne.
Ba mu san yadi ba.
Laifin Idi ne, Idi ko da kiranye sai na kira shi ya dawo garin nan. Ku yi haƙuri.
Ba wani magana. Dole kuɗin nan shi ya ci, shi muka sani shi zai biya.
Wallahi ba ɓarawo ba ne kai Salmanu.
Ai dan haka na biyo wannan.
Wannan a nemi ba Alhaji kai duk abin da kai mun gaskiya ne.
Amma dai ai kai darajar shi sai ka
Amma Hajiya kin ga ba wannan fa ce ta fi damuna.
Na gani Salmanu.
A gari ma ina yawo mutane gani suke ga wani ɓarawo.
Ni na biyo hanya ne mai sauƙi.
Ruwa ne wannan addini.
Allah kai haƙuri. A'a, wani irin haƙuri? Dangantakar da take tsakanin da shi yasa na biyo wannan hanyar.
Hajiya abin da
Baba! Salmanu! Burin ya cika.
Baba! Baba!
Salmanu!
Shi kenan ka kashe mana shi.
Salmanu!
Baba! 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 Sannu baba! Abokin baba dan Allah ku taimaka ku kai shi asibiti.
Na ce burinka ya cika.
Wannan mai sauƙi ne. Asibiti za a kai shi zai farfaɗo. Kuma in ya farfaɗo sai ya biya wannan kuɗi. Kuɗi sai ya fito da shi.
Ashe kai rashin mutunci ka zo kai mana cikin gidan nan?
Baba!
Ni dan ne ba da mutunci?
Ka tuna
Ba ka da shi.
Kun manta lokacin da nake masa mutuncin?
tsakaninku.
Kun manta tun da ba shi da komai na mai da shi wani abu? Shekara 20 fa muke tare da shi.
To shi ya ci?
Amma kuɗi dai abin duniya ne, ai kuɗi tafiya suke su bar.
Shi ya ci? Kalli ga ɗana a kwance a ƙasa.
Ko me kenan dai yanzu na biyo hanya mai sauƙi, ba na son 'yan sanda su shigo ciki. Amma tun da haka kuke so, 'yan sanda za su zo su yi aikin su.
Yan sanda, amma ba ka da imani.
Ka kira waƙi kam. Ka kira waƙi kam.
Allah mai shiga uku.
Baba!
Salmanu.
Allah mai shiga.
Hannunsa ya makale. Wannan hannun ya makale baba.
Wayyo, wayyo ya sha gide.
Hannun ya sha gide.
Allah ya isa tsakanin mu da ku. Allah ya isa tsakanin mu da ku.
Wani
Allah ya isa.
wa ya ce?
Allah ya isa. Allah ya tsine mu gwa.
Ya abin da ya sa shi je ci kuɗin mutane.
Wayo Allah cikin gida. Wayo Allah na. Wayo mai shiga uku.
Salmanu.
Wayo Allah. Wayo Allah.
Na wuni, na gajiya. To kwana biyu ne baka zuwa gida, shi na ci to bari in zo in duba ka lafiya.
Ya, wato baba ne ba shi da lafiya. Eh, kin san kwanaki wallahi ya dan samu asara ta dukiya ta miliyoyin kuɗi da yawa wallahi. To wallahi na gaya miki abin da ya ba daɗi ba wallahi, tun daga lokacin da ya fara ciwon zuciya daga baya kuma yanzu ɓangaren sa ɗaya baya aiki.
Allah sarki, Allah ƙara mai sauƙi, Allah ba shi lafiya.
Amin, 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 amin.
To waje kwana 3 muna tana ɗin nan banka baya shiga lafiya.
Eh, da yake wayar ta ce ina ɗan kashe ta ne saboda idan na zo irin ina kula da baba na son ana damuna haka.
To zan iya zuwa in ga abban naka?
Kuno ba ku ga inda ya dawo. Ya moka da ya je me ya mele ya da bakin sa kunne. Din ne na ta Idi ya tafi zaman sa shiru, yau gashi mun shiga uku. Mun shiga tsaka mai wuyan sani ne. Ashe da abin da yake tafi a cikin zuciyarsa zai tafi, yau gashi ya jefa mu a wani hali.
A'a Hajiya, duk wannan kaddara dai ba kan wanda ba ta hawa. Duk wannan abin da ya faru kaddara ce. To shi idin da kike faɗin haka, ba ki san me ya faru a can ba, bai kamata a dinga saurin zargarsa ba. Mahaifiyarsa ce fa ke. Ya kamata ki dinga yin addu'a akan duk abin da kika ga ya shige miki duhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan
Sannan Alhaji, Allah ya baka lafiya. Gadawa.
cin abinci ba, to a ɗauke shi a kai shi asibiti. Za su san abin da za su yi masa.
A Hajiya, aje asibiti aka san abin da likita zai ce masa? Ina kuɗin? Kawai a ci gaba dai da maganin gargajiya.
To ni in Allah ya kai mu gobe zan tafi ƙauye wannan gonakin don makar da su. In kawo kuɗin a kai shi asibiti. Ko kuma ku yafe mini.
Ba ku.
Ku yafe mini dan Muhammadu Rasulullahi. Allah ya baka lafiya.
Lafiya ta
Gulma ke da kini bibi, wato an san halin da muke ciki. Bari a turo a kawo ƙanzo.
Ka kwantar da shi? Ya yi bacci?
Eh, na kai shi, na kwantar da shi. Wallahi baba, muna zuwa bakin ƙofa baba ya sa kafa mara lafiya a ƙasa ya faɗi wallahi.
Inna lillahi. Faɗi.
Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji Allah. Allah ka raba mu da wannan masifa da muke cikin ta. Allah ya ba babanka lafiya.
Baba, a gaskiya baba na yanke wata shawara. Baba, zan bi bayan kawu. Gaskiya zan bi bayan kawu baba. Duk inda kuɗi suke zan yi kuɗin mota sai na bi bayan kawu. Wannan dukiya ta sai na da mana da ita baba.
Kai, kai, rufe min baki. Dan ya kama ya tafi kai ma ka ce zaka bi shi? An gaya maka Cairo nan da ɗan batta ne ko nan da huntuwa ne ko nan da inda za a hau mota a tafi ne? Jirgin sama fa ake hawa.
Babu, muna nan fa aka zo aka gaya mana cewa kawu fa irin maƙudan kuɗin da yake da shi da kuma wani kamfanin ma da ya har yau har gobe ba wani labari ba komai.
To, ka faɗa da bakinka babu wani labari, ya tafi ya ɗunguma ya tafi can. Kai ma ka bi shi shikenan a yi babu mu rasa ku? Jirgin sama to wasa ne? Wace irin magana kake ne? Ina ka ga kuɗin da zaka ce zaka bi mutum har wata ƙasa ka hau jirgin sama? Mutumin da ko motar baka da ita.
Kamata ya babu. Kin san addu'ar uwa yana ban ɗanta. Ki yi min addu'a. Allah Ubangiji ya sa in samu kuɗin nan. Ki yi min addu'a abin da na je neman Allah ya sa in samu baba. Allah zai karɓa addu'a.
To, ka sanya min da gwiwa tun da ka kawo min ƙabili da ba'adi. Kuma gaskiya ne addu'ar uwa insha Allah ba ta faɗuwa ƙasa banza akan ɗanta. Na amince. Amma yanzu ina kake ganin za a samu kuɗin nan da za ka biya kuɗin jirgin sama ka tafi can Misira?
Ni na san duk yadda za a yi insha Allah zan samu kuɗin.
Ba komai, Allah ya taimaka. Ka shirya ka nemo duk inda za ka nemi kuɗi ka bi shi.
Baba yana jin jiki. Baba yana jin jiki.
Muna jin.
Shi ne baka kira ni a waya baka tura min yaro cewa in zo. Me ke damun ka?
Ai bari in gaya miki wayata na sai da ita.
Ka sai da wayarka? Dalili?
Ara mun ma yake ɗan yi wani lokacin nake ɗan kiran ki ko abu ne da yake dai abokina ne na kusa da ni. Wato a gaskiya akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a gidanmu ban taɓa fitowa na gaya miki ba. Da yake gidanmu babban gida ne, mutane ba za su taɓa gane cewa akwai wani abu. Wato dai a taƙaice dai a yanzu dai abinci ma har awo muke daga kasuwa mu ɗan auna a zo a dafa. Saboda wato tun da wannan ƙanin baban nawa babanmu ya bashi kuɗi ya tafi, na gaya miki daman bai sake waya ba. Daga cikin abin da ya jawo babanmu karya arziki wanda aka nemi wasu kuɗi da ba su taka kara sun karya ba za a kawo masa kayansa ba shi da shi. Shi kuma ya dogara da wannan cewa lallai zai aiko masa da wannan kuɗi. Haka bai aiko da kuɗin ba, a dalilin wannan ya kasance babanmu ya yi asarar dukiyarsa da yawa. Kuma yanzu ya zo gashi ba shi da lafiya. So abubuwan sai suka taru suka yi yawa, kullum ana magani kan ya samu lafiya, duk abubuwan da muke da shi sun ƙare.
Ma me yasa baka gaya min ba? Ka.
Ai ba haka ba ne, aikin san ba komai ba ne in ya faru da kai zaka fito kai ta tona asirin
To yanzu wait, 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 yanzu ka gaya min yanzu me kake so amma? Just tell me anything me kake so.
So nake in samu 300,000. In na samu 300,000 zan bi ainihin shi ƙanin baban namu zuwa Egypt.
Small. Haba.
In je na same shi, kin ga ko menene sai mu ƙwato a dukiyar babanmu. Tunda yanzu ni kaɗai ne kawai zan iya wannan.
Haba. Just small thing. Ka san dama akwai wani allowance ɗin da ake ba mu a gidanmu duk wata.
Eh.
Dama bana kashe kuɗin, a banki nake tara su. Amma checkbook ɗin yana wajen Hajiya kuma ta yi tafiya. Amma ina tunanin yau da yamma nan zuwa gobe da safe za ta dawo. Allah da in ta dawo za mu je banki tare da kai in baka kuɗin yaso duk abin da kake so kai da kuɗin sai kai.
Hajiya, kina ganin Hajiya ta za ki bani kuɗi ba za ta yi
Ka san da Hajiya take son ka kuwa. Hawa kai kuma. Wallahi ba abin da za ta ci, tana ƙaunar ka sosai. Kaka ji komai wallahi, a'a ba. Nan da nan za ta ba.
Na gode wallahi.
Hawa kai kuma kana wani irin zance. Kaka ji wanda gobe ka zo mu je banki tare, so daga nan sai in baka sai ka je kai abin da za ka yi. Ka je kai passport, a yi ma a buga ma visa, daga nan ka wuce. Yanzu kuka kake hawa da Allah, just a little small thing yanzu za ka dinga kuka.
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne wallahi. Ba haka ba ne wallahi, baki san halin da muke ciki ba ne.
Ni dai fatan da zan yi, Allah kai ka lafiya ya dawo min da kai lafiya. Ina nan zan ta jiran ka kaji. Ka da kuma Allah sa ka gaishe.
Na gode, bari in koma don akwai kuɗin waya ta zan biya.
Da shi ke gobe din masu in sai wa sabon waya.
A'a, ba komai, ba wani abu, ba ta waya ake ba wannan waya ne.
Da Allah dawo min da kai lafiya, sai ka zo gobe din.
Sani baba, ina wuni?
Wa ya kawo ka nan?
Wallahi da ƙyar da ƙyar na samu, tun jiya na shigo garin nan ina ta yawo, yanzu ma na ajiye kayana ne ana. Aka ce ko da yaushe kana zama wajen su mai kuɗi.
To me ka?
Baba, ko ba gane ni ba ne?
A na gane ka mana. Ni da ɗana, jini na kuma na kasa gane.
Dama baba ne ya turo ni da magana da kuka yi da shi a waya.
Eh.
Na zancen ci gaba da riƙe kamfani.
Oh, to magana kamfani ka zo yi?
Na?
Wani kamfanin?
Kamfanin baba mana.
Ka san kamfanin nawaye?
Kamfanin baba mana.
Baba? Baban uwaka. Uwaka na ce. Uwaka na ce.
Baba, ba na san lokacin da ka zo karɓi miliyan 50 ba.
Ka tashi, tashi ka bar.
Bar wajen da.
Eh.
Da na zan kwana.
Za ka san inda za ka kwana don uban Zan kira ma dan sanda.
A ina zan kwana?
Can banza goran banza wofi.
Wannan dole akwai matakin da za a ɗauka kan yaya. Wato shi ya kawo ɗansa ya ci gaba da kamfani ko? To wallahi tallahi bayan jinyar ma sai ya rasa ransa. Shai, da ben.